Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ku ga a yau na zo zukatana ya lalace, na ji barkatai. In fact, malumfashi na yana cikin tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba, haba 'yan uwa da abokin arziki. Haba, ina duniyan wannan zai mu je? Ina duniyan wannan zai mu je? Yanzu don Allah a ce shinkafa 1800 naira, 1800. Shinkafa fa wannan, ni Hausawa da ana ce shinkafa Hausa, 1800 naira. 1000, wani ɓangare ma ana sayar da shi 2000. Yanzu kuma za ku duba ku ga an ce masara wannan, masara fa, masara 1500 naira. Hey, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniyan wannan ina za mu je ne wai, ina za mu je? Talakawa suna ci gaba da talauci, babu kuɗi, babu abun da zai a ci, mutane sun tara yara a gida, babu abinci. Ina za mu tafi duniyan wannan? Ina za mu tafi? Haba, haba. Wanda kuna da kumban susa, wanda Allah ya muku arziki, wannan dama ne gare ku. Wannan dama ne gare ku, ya kamata ku duba halin da mutane suna ciki, ku zamanto kuna yi taimako. Ku taimaka wanda ba shi da shi, wanda ba shi da shi, don Allah ku taimake shi. Idan aka ce zai a zura ido a irin wannan hali da yana ciki, wanda yana da mata da yara, yaya zai ka yi ka ciyar da su ka ba su abincin da zai su ci? Ta yaya zai a fara? Ta yaya zai a fara a ce ki ciyar da wannan mutum komai ya yi tsada tsakani da Allah fa? To ya kamata a ce wanda suna da ƙarfi da wanda suna da gumban susa, don Allah ku duba halin da yana ciki. Abinci ya yi tsada, masu aure, aure na nema ya rabu fa, saboda yanzu haka ba a iya ciyar da abinci. Ana ci abinci three times. Yanzu sau biyu ana samu, da kyar ana samu guda ɗaya. Don Allah ina za mu je, ina za mu je? Where are we heading to? Ina za mu je ne? Ya kamata wanda Allah ya yi musu albarka, Allah ya ba su kuɗi. Kun tara kuɗi wannan ba abu da zai ku yi da shi. Ga su nan barkatai, amma mahaukatan ku suna zama ba abun da zai su ci. An kai wani matakin da yanzu ana dafa ganye, ganye ana ci tsirara. Ba wani abu. Hai, Chineke mee. Hai, hai. Don Allah, don Allah, wanda Allah ya yi muku albarka, ya ba ku kuɗi, ya taimaka rayuwarku, kuna da kuɗi wannan, ku fita da kuɗi ku yi taimakon wanda ba su da shi. Ga marayu nan sun zauna, kowa yana kuka kuka, duk inda ku shiga lungu da sako, kuka wannan ya yi yawa. Haba don Allah, ku ɗan kalli kaɗan daga cikin wannan mutanen da suna ci ganyen wannan a matsayin abinci.
To, abincin da munka ci dai shine kamar ga wanga ganyen. Shi muka unhwani da shi in sahiya ta waye, Allah ya ba mu abun da za mu ɗan sayan shi, muna iya mu sai mu yayyanka sai mu dafa ko da magi haka nan mu ci, ko ba ma magi muna iya mu ci mu karya, kuma dare in yayi muna iya amfani da shi.
Yanzu shi wannan ganyen mene ne?
Ganyen dankali ne.
Dama ana ci ne?
Eh, ana cin shi.
Yaushe kin ka san ana ci ne?
To, an dai ɗan jima gaskiya. Mu muna amfani da shi saboda sanin da muka yi ana cin shi. To shi mu dangane da magani mu kuma sai ya zama mana kamar shi ne abincin Yawwa, eh, shi ne muka amfani
cin. Yanzu shi a abincin ku gaba ɗaya? da shi. Da me kuka haɗa shi kuna ci ne?
Akwai lokacin da in Allah ya hore za mu iya sayo wake gwango guda mu ɗan dafa mu haɗa. Akwai kuma lokacin da duk yadda Allah ya ƙaddara in haka ɗin kuma za mu iya cin shi haka nan.
Haka ɗanye ne?
A'a, a silala ga wuta.
Sai ku
sa gishiri. Sai mu ci gaba da ci, eh, haka nan. Ko haka nan ma ana cin shi.
Na ga ɗayan ki na ci ne ɗanye. Yanzu me yasa suka ci ne haka?
To, suna cin shi dangane da lalura, ka san ta abinci.
To kun ga abu da na faɗa ko? Kun ga abu da na faɗa ko? An kai wannan matakin da a yanzu haka ana ɗauka ganye a ci, a jala shi a ci abinci. Saraka, ku yi taimako wanda ba ta da shi, amma duniyan wannan ana cikin wani hali. A ɗaya daga cikin manya-manyan jihohi a ƙasar mu Najeriya, sun fita zanga-zanga, zanga-zanga na neman abinci. Ya kamata, bari ku ga kaɗan daga cikin yadda muka tattauna da wannan mutane.
Ina jan hankali ga gwamnati da ta fito ta ɗauki mataki ga wannan abin da muke ciki, domin ba a san gobe ba. Domin gaskiyar magana mutane sun kai wuya. Mu a matsayinmu na 'yan Najeriya, haƙƙi ne na gwamnati ta kare lafiyarmu da dukiyoyinmu da jinanenmu. To magana ta gaskiya, an bar mu a cikin wani matsanancin hali. Su shugabannin ba san da mu ba, sai zaɓe ya tashi a zai za a neme mu. To magana ta domin Allah, Tura ta fara kaiwa bango. Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki domin wannan matsanancin talaucin da ake ciki da wannan tsadar rayuwa ta yi yawa domin Allah. Gashi yanzu za mu shiga azumi, yanzu ka je siyan kaya, gobe ka siye shi kaza, jibi ka siye shi an ƙara mai kuɗi. To ya kamata magana ta domin Allah gwamnati ta ɗauki mataki, idan ba haka ba to.
Sakamakon rashin amsa kukanmu da aka yi a duba a dakatar da tsadar rayuwa, yanzu muka yanke shawarar fitowa kan titina domin mu nuna fushinmu, mu kuma yi kira da lallai a kawo ƙarshen wannan tsadar rayuwa, kuma sannan a duba duk hanyoyin da za a duba wajen sauke wannan farashin ya koma yadda yake da, hankalin al'umma ya dawo jikinsu, talaka ya iya cin abinci sau uku a rana.
Mun gaji, muna cikin masifa, muna cikin bala'i. A taimaki talakan Najeriya, kar a bar talaka ya fara tunanin bari ya kashe kansa. Randa duk talaka ya fara tunanin kashe kansa, kuma kun sani, kar a bar ɗan arewa ya fara tunanin neman haƙƙinsa a Najeriya. A tausaya talaka, a buɗe boda, a kiyaye duk wani abu da aka san zai halaka mu ta boda. Su sun san yadda za su yi screening su kama shi. Muke zuwa za mu tafiya ma ƙasar waje, ko allura muka sa akwatin mu za a ji ƙararta, ballantana kaya a hanyar boda. Me yasa ba za a sa security a tara komai ba? To muna cikin yunwa, ƙasar mu ba za ta iya samun mana da abincin da za mu ci ba. An ba da kuɗin noma sun cinye, ba a ba manoma ko sisi ba. Ƙarya ne wallahi, ƙasar mu ba za mu rayu a haka ba, ba za mu tura haka ba. A buɗe boda.
To don Allah ku jala, ku jala, ku yi taimako don Allah, wanda Allah ya ba shi dama yi taimako, don Allah a yi taimako saboda halin da muna ciki. Ni Abdullahi Baba Yusuf ina cewa biko don Allah a zamanto ana yi taimako a irin wannan hali da ana fama da tsadan kayan abinci.